نصحي لكم ألا يرشدكم إلا إلى ما يعلم
Allah mi akramakallahu.
ألا يرشدكم.
Allah yurshida.
نعم، ألا يرشدكم.
An An tana yi wa fi'ili mudari'i nasba, tana cikin nawasibul fi'ilil mudari'.
ألا نعم.
Dan haka yurshida, kuma arshada yurshidu fi'ili ne ruba'i, dan haka mudari'in shi yana zowa madmumal ya'i. Yurshidu, arshada yurshidu, duk ruba'i haka ne. Tunda za mu shiga ajrubiyya zai yi amfani sosai.
نعم. إن شاء الله.
Wa min nusihi lahum.
نعم، ألا يرشدكم إلا إلى ما يعلم أن فيه
Illa ila ma ya'lamu.
نعم، إلى ما يعلم أن فيه صلاحكم دينا ودنيا، وأن لا
Wa alla yagushshahum.
يغشكم.
Bihamlihim ala tasdiqi wal imani bil abatil wal awhami, wa alla yahmilahum ala al imani bima la asla lahu min at-talasimi wal ashkali wal khawasi wal khatti, ramliyan kana aw ghayrahu, wal qur'ati wal arrafati wal kahana وسائر العلوم السحرية والكيميائية،
والإيمان بالأباطيل. نعم. والخواص. نعم. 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 نعم.
وفتح المغاليق والكنوز، وإخراج المدفون والمندل بجميع أنوائه، والتنجيم، والتوجه إلى الجن والروحانيين بالدعاء والعبادة، وأخذ الفأل بالنية والقصد. فكل هذا وأمثاله من الباطل الذي لا يحل ولا يجوز للمقدم المقتدي بسيدي أحمد التجاني رضي الله عنه أن يتعاطاه، لأنه نهى عنه وحذر. To, dama mun karanta min nusihi din, abin da ya sa muka maimaita shi saboda mun tsaya inda ba wurin tsayawa ba, saboda yanayin yadda aka yi rubutun littafin sai suka yi faƙara, sai ya zama kaman sabon karatu ne.
نعم.
Sai to ashe daga baya sai muka gane wawun ɗin ta adafi ce.
نعم.
Ya ce wa min nusihi, muna cikin littafin Annahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sharif radiyallahu anhu.
نعم.
Ya ce yana daga yadda mun tsaya yana zana nasihohi da ya kamata muƙaddami ya kula wa muridai yana yi masu. Sai ce wa min nusihi lahum, yana daga nasihan shiga muridai shi muƙaddam, Allah yurshidahum, kar ya yarda ya nushe su, ya ɗora su akan wani abu, illa ila ma ya alamu anna fihi salahum dinan wa dunya, sai abin da ya tabbata wannan abin da ya ɗora su akai to a cikin shi akwai gyaruwar duniyarsu, akwai gyaruwar addininsu. Duk abin da ya san addininsu ba zai gyaru ba in sun yi, kar ya ɗora su akai. Duk abin da ya san duniyarsu ba za ta gyaru ba in sun yi, kar ya ɗora su akai. Ashe daga nan za mu fahimci dole muƙaddam ne ya kula da duniyar muridai kamar yadda ya kula da addininsu. Ba duty ɗin shi ba kawai ta gyara zukatansu kawai, har duniyarsu ya ba da gudunmuwa wajen ganin ta inganta. Saboda ai ita ad-dunya matiyatul akhirah, ita ce abin hawan da ake zuwa aje a samu lahira. So wannan kenan. Sai ce wa Allah ya gushahum, kar ya yarda ya yi musu algushu. Mun san dai algushu shine khalqur radi'i bil jayyid, ya cakuɗa abu mai kyau da mara kyau.
نعم.
To a mu'amala ma kar ya ɗauki wani abu mara kyau na addini ya cusa musu a cikin addini da sifar addini. In yi haka ya yi musu algushu. Ta ya to daga algushin da zai musu shine bi hamlihim al tasdiq wal iman bil abatil wa bil awham. Ta hanyar algushu ya zo ya ɗora waɗannan muridan nashi suna gaskata, suna yin imani da ƙarerai da abubuwa na wahami kawai, rufa ido. Sai riƙa nuna musu ai shi ma nau'in karama ne. Wanda kuma subhanallah, yanzu akwai waɗanda da yawa waɗanda ake ganin kamar lamarin su karama ne, ba karama ba ne, damfara ce da rufa ido. Sai su zo su je su koyo wani abu na damfara ko na wani laƙani ko na wani asiri, sai su zo su riƙa abubuwa khawariqul ada, sai mutane suna ɗauka ma karama ce, amma a haƙiƙa wallahi laƙani ne kawai, tashi tsaye ne.
Wannan ba su da bambanci da masu zuwa kasuwa suna da fa'ido. Bambancin su kawai, waɗancan su sun yarda da fa'ida suke, su kuma waɗannan sun yi algushi, sun ɗauko waccan ƙaryar sun mata fanti, sun sako ta cikin addini, sai suka ce mata karama. To kaga algushi ne. Nan sun haɗa karama kyakkyawan abu, damfara mummunan abu. Yanzu sai suka yi khalɗin radi'i bil jayyid, sai suka yi khalɗin radi'i bil jayyid, sai ya zo me ya zama algushu. To shine abin da yake nufi. To muqaddam dole a nan hanya guda biyu, shi kar yayi akan kanshi, kuma in ya ga wani wanda ya tabbata wannan wanan damfara ce abin shi ba karama ba ce, to ga muridan shi kawai gaskata wani rufa'ida ne sha'anin shi, rufa'ida ne sha'anin shi. Sai ce wa Allah yahmilahum alal imani bima la asl lahu. Wancan damfara da rufa'ida daban, akwai abubuwan da su kuma zaka ga wani abu ne wanda ana yi, amma da zaka ce ina asalin shi a sunna da salihan bayi managarta, sai kaga kuma ana ta maka yawo da hankali. Sai ce to shi ma kada ya dora su akai. Wannan na biyun bai kai wancan illa ba. To shine sai ce kamar misali dalasimai da ashkalu da khawasu da khattu. Wannan duka abubuwa ne irin na abubuwan da za ga an zo an yi zane-zanen wasu abubuwa a takarda, an ce in ka zana waɗannan sakandaman zai baka, zaka samu abu kaza, zaka yi tasrifi iri kaza. To waɗannan abubuwan sakandamai sakandamai nan, ka samu mai sakandaman nan kace wai ina asalin ilimin nan nashi a Qur'ani da sunna ko maganganun magabata, ba shi, sai ta maka yawo da hankali kawai. Sai ce to wannan la asla lahu. To dan Allah la tahmilahum ala hadhihi at-talasim wal khawas wal ashkal allati la asla laha shar'an. An gane? Sai ce wal khat. Khat shine abin da ya shafi harkar zane. Zane shine ce ramliyan ogayarhu, wanda za a yi na ramli akan yashi ko duk wani nau'in bugun ƙasa. Shi ma la asla lahu. Duk da masu shi suna furubin din shi da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nabiyya min al-anbiya qad khatta fa man wafa khattuhu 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 fa zaka ko. To wasu suna cewa wai da shi suka dogara wajen bugun ƙasa, amma in ka bibiya zaka ga kuma abubuwa ne dai waɗanda barin su ne santa su kamar da Shehu Tijjani radiyallahu anhu nisance su shine yafi kyau. Sai ce wal qur'a, da abin da za a yi na ƙuri'a ɗin nan, zo in za a yi abu kuma shi ma dai zai zama kamar la asla lahu sabitan ko la asla lahu sabitun, duk da wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryama wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Wasu malamai sun ce babi ne na ƙuri'a, to amma ƙuri'an da yadda take a wancan zamanin da wannan ba ɗaya ba ne ba. To shi ma dai wannan wani abu ne wanda ya kamata shi ma a guje shi. Ƙuri'an yanzu ya fi kama da al-azlam wanda Qur'ani ya zarga, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun kuma min amali shaytani ne, da haka fashan buhu la'allakum tuflihun. Sai ce wal irafa, da duba, wal kahana, da bokanci, abu daban-daban ne. Duba shine sai a zo a duba maka, sai a ce barawan da ya maka satan mota yayi kudu, zaka same shi wajen Lokoja, yayi arewa zaka same shi wajen Kaduna. Duba. Kahana kuma a baka labarin wani abu na wanda zai faru nan gaba, abu kaza zai faru da kai, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, zaka gamu da wata yarinya mai kama kaza, za ta ce tana son ka amma kar ka aure ta, in ka aure ta za a yi kaza, za a yi kaza, misali shine kahana. Yace wasairul ulumi sihiriyya wal kimiyya, da duk wani nau'o'in sihiri da kimiyya. Kimiyya, asalin kimiyya ko a mustala ɗinsu shine canza abu daga yadda yake asalin. Da ilimin kimiyya zaka iya yin kuɗin jabu, to kar ka koyar da muridanka wannan. Da ilimin kimiyya zaka iya ɗaukan zinare ka mai da shi azurfa, ko azurfa ka mai da shi zinare. To duka waɗannan abubuwa ne da ba su da kyau. Wa fatahil maghaliq wal kunuz, da abubuwa na fatahil maghaliq, a ce in kai abu kaza taska za ta buɗe maka, za ka samu kuɗi da sauransu, shi ma duk ba a yi. Ko in kai kaza wannan gidan da yake kulle zai buɗu, ko buɗan nan zai buɗe, makullin nan zai buɗe da sauransu, duk ba a yi. Wa ikhrajul madfuni, da cewa idan aka yi abu kaza an binne maka sihiri a wuri kaza, za mu yi abu kaza ko za mu aika wani jinni ya je ya tono, Shi ma duka wannan bai ikhrajul madfun. Wal mandal bi jami'i anwa'ihi. Mandalu shine ake cewa wannan abun, kamar mu a can muna yara mun gani a tsangaya ana yin wani abu da ake cewa kara-kara. An san kara-kara? Wanda idan misali an yi sata sai a zo sai a ce za a gano ɓarawon wane in wane ya sata. To shine mandal. Duk irin ana irin waɗannan abubuwa a gano waye ya sata ko ina abu kaza yake, in yana wuri kaza nunan, in baya wuri kaza nunan. Mu a can tabara ake cewa sai a tsaga kara ko a tsaga gamba sai a yi. Ce wal mandal bi jami'i anwa'ihi wat tanjim, da ilimin taurari wanda ya wuce haddin da shari'a ta ba da dama, saboda akwai haddin da shari'a ta ba da dama na sanin alƙibla da lokuta, wannan ba laifi a cikin shi. Wa tawajjuh ila aljinni war ruhaniyyin bid-du'a wal ibada, da fuskantar rauhanai a roƙe su ko aljannu a roƙe su ko a musu bauta, duk wannan haramun ne. Wa akhdhul fa'ali bin niyyati wal qasdi, da yin tafa'uli da niyya da nufi. Shi tafa'ul ana yin tafa'ul ba laifi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafa'alu asma al-hasna, amma ba da niyya yake yi ba, suna da bambanci. Kamar lokacin da aka je fatahu makkata, sai za a shirya yarjejeniyar sulhu hudaybiya, mutanen Makka sai suka aiko Suhail ibn Amr ko ya ce ma ismu rasulihim, suka ce Suhail ibn Amr, sai ce sahul amrukum. Kaga tafa'uli ne yayi. Akwai wani ya zo ya tambaye shi ya sunan shi, sai ya faɗa masa sunan shi ko menene ko Usr bin Shidda ko wani abu makamancin haka, sai manzo Allah ce ka canza. Sai ce ni ba zan canza sunan da iyayena suka raɗa mun ba. Sai ce to ai ko zaka sha cikin zaka zauna cikin tsanani. To wannan dai haka haka. Malam Isa ku yi magana da su inda ba sai kai magana da ni ba da Allah. Okay, to shikenan. Sai ce fa kullu hadha wa amsaluhu min al-batil. To amma al-qasdu al-fa'lu bin niyya ana yin shi tun zamanin jahiliya. Sai misali mutum sai tashi yin tafiya, idan ya fita sai gamu da farin tsuntsu, sai ce tafiyan tana da kyau. Sai game da bakin tsuntsu, ko shi yana fita bayan gari sai ga mai fararen kaya, sai ce tafiya mai kyau ce. Amma da ya haɗu da wani da baƙaƙen kaya sai ya dawo ce shi ba zai tafi ba, saboda tafiya ba sa'a. Wannan alfa'al bin niyya wal qasd ne, kar ai. Ko in suka fita sai su diba da me suka fara haɗuwa. To wannan alfa'al bin niyya ba a yi, ba a yi. Amma idan ya zama na kawai yayi sudufa ne ya zo, shikenan sai kai tafa'ulin shi kace to Allah ya sa ya zama alkhairi saboda abu kaza, ina fatan ya zama kaza. Shine wani alfa'al yana kama da at-tatayyur, inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum. To amma da suna yin shi ne da ta'ir su larabawa a wancan zamanin, shi yasa ake ce masa at-tatayyur, amma duk nau'i ne na fa. Sai ce fa kullu hadha wa amsaluhu min al-batil, duk wannan da sauran ire-iren su na daga ƙarerai la yahillu, bai halatta ba, wala yajuzu, kai bai ma kamata ba, lil muqaddami, ga muqaddami al muqtadi bi sayyidi Ahmad Tijani. Amma muqaddamin sai in ya yarda shi mai koyar da Shehu Tijani, ba irin muqaddami kawai kara zuba wanda su sun mai da muqaddamancin sana'a. Sai in dai muqaddamin yana koyar da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, la yahillu wa la yajuzu an yata'atahu, bai kamata wannan muqaddamin ya zo ya afka ma wannan lamari bai yana shiga shi yana aikatawa, li'annahu naha anhu, domin Shehu Tijani radiyallahu anhu ya hana, wa haddara, ya kuma tsoratar, ba wai hanawan kawai ba. Wa awdaha, sannan ya bayyana mana anna rasulullahi, anna rasul sallallahu alaihi wasallam nahahu anhu, cewa manzo Allah ya hana shi waɗannan abubuwa. Da ka Shehu Tijani bai da su, baya yi. Duk wani abu da za a ɗauko maka a kwatanta maka a alakanta maka shi da Shehu Tijani, wallahi ƙarya ne, bai da isnadi mai kyau. A ce wannan irin, ai wannan ita ce irin istiharar Shehu Tijani, in dai ba istiharan nan ba, al istihara annabawiyya wadda ga tunan cikin ahzabu aurat, duk abin da Shehu Tijani zai yi sai yayi ta. To wannan ita ce istiharar da aka sanya. Duk wani abu da zai zama wani abu ne mai kama da duba ko bokanci, duk wanda ya kawo maka ya ce wannan kayan Shehu Tijani bai inganta ba. Domin ya ce li'annar rasul sallallahu alaihi wasallam nahahu anhu, manzo Allah ya hana shi daga waɗannan ababe. Wala ta'jab, ya ce kuma kar ka yi mamakin zancen da Shehu Tijani ya ce manzo Allah ya hana shi, wallahi ya hana shin. Sai ce dan misali abin da yasa ka san shi Maulana Sharif da ke malamin hadisi ne, yana mai da komai a gurbin shi. Idan misali sai na zo na ce na yi mafarki annabi ya ce min in yi kaza, mafarkin nawa zai iya zama dalili in daman wannan abin akwai shi a sunna ba a mafarki ba ma, daman already annabi ya yi magana akan shi. To sai a ɗauki wannan umarnin da annabi ya mun ta'akidi ne, ba sabuwar shari'a ba ce. Sai annabi in yi mafarkin annabi alaihi salatu wasalam sai ce mun ka yawaita mun salati. To.
Ta'kidi ne, wannan umarni ne gare ni khasatan, amma mu'akkadan saboda dama akwai shi asalan. To sai Shehu Tijjani sai karka ji Shehu Maulana Sharif sai karka ji Shehu Tijjani ya ce annabi ya hana ni. To ai menene wala ta'ajjab, wala ta'ajab, kar ka yi mamaki, domin fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika al ummata kullaha, domin manzo Allah daman ya hana al'umma gaba ɗaya aikata hakan. Fi ahaditha sahihatin thabitatin, a cikin hadisai ingantattu tabbatattu. Fi ahadisa sahihat ya alamu ulama'u sunna al'amilun, malaman sunna masu aiki da ilimin sunnan sun san wannan hadisan. Wa sufiyatul haqqil mukhlisun, sufaye na gaskiya masu ikhlasi su ma sun san haka. Sai ce wa mimma yajibu fi haqqi man huwa muqaddamun li ita'il wurdi ar-ruju' ila wasiyati shaykh al-khalidati al-muqaddam. Sai ce yana daga abin da ya zama wajibi a haƙƙin wanda ya kasance muƙaddamin da aka ƙaddama shi ya riƙa ba da wurdin ɗariƙa, wajibin shi ya koma zuwa ga wasiyar Shehu Tijjani, wannan dawwamammiyar wasiyar wadda ya yi ta ga muƙaddamai duka. Sai ce faqad ja'a fil jawahir, ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani anhu, daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, qauluhu, abin da yake faɗa cikin wannan wasiya din: wa usi man kana muqaddaman ala i'ta'il wirdi an yi afuwa lil ikhwani an zalal, kaji ɗaya. Wa an yabsuta ridaa afwihi an kulli khalal, kaji biyu. Wa an yajtaniba ma yujibu fi qulubihim daghinatan aw shay'an aw hiqdan. Wa an yas'a fi islahi dhati bainihim wa fi kulli ma yujibu fi qulubihim bughd ba'dihim ba'da. Wa in ishta'alat narun bainahum sara fi itfa'iha. وليكن سعيه في ذلك لمرضاة الله تعالى لا لحظ زائد على ذلك. وأن ينهى من رآه يسعى في النميمة بينهم، وأن يزجره برفق وكلام لين. وعليه أن يعاملهم بالرفق والتيسير والبعد عن التنفير والتعسير في كل ما يأمرهم به وينهاهم عنه من حقوق الله وحقوق الإخوان. ويرائي في ذلك قوله: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. وعليه أن يتباعد عن تغريم دنياهم، وأن لا يلتفت لما في أيديهم معتقدا أن الله هو المعطي والمانع والخافض الرافع. وليجعل همته في تحرير دنياهم وما في أيديهم من التشتيت والتبذير، وأن لا يطالبهم بإعطاء شيء لا من القليل ولا من الكثير إلا ما سمح نفوسهم ببذله من غير طلب، فإن عقول الناس حول هذا المطاف تدور، وعلى هذا المقدار تجري بهم في جميع الأمور. انتهى. Za mu fasara wasiƙa? Mu fasara ku? Ya ce ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Ya ce usi, ina yin wasiya ga man kana muqaddama, duk wanda aka gabatar da shi ala il wurdi akan ba da wurdi, an yi afuwa lil ikhwani, ya tabbata yana yin afuwa ga ƴan uwan shi an zalal daga kusakuransu, ya riƙa afuwa. Wannan umarni ne daga manzon Allah, daga Allah zuwa ga manzon Allah. Kenan muqaddami zai yi koyi da Annabi Muhammad ne cikin halayen almajiran shi. Fa'afu anhum, ko to shine an yi afuwa lil ikhwani an zalal. Wa an yabsuta ridaa afwihi an kulli khalal, yayi ƙoƙarin shimfiɗa bargon afuwar shi daga duk inda ya ga wani gibi, khalal, wani gibi, kasawa kenan, an samu yankewa, ya kamata yayi kaza bai yi ba, an samu khalal, to sai ka sanya wannan bargon naka sai ka toshe wannan khalal din kar ma ka gan shi. Wa an yajtaniba ma yujibu fi qulubihim daghinatan aw shay'an aw hiqdan, haka duk abin da ya san in yayi zai sa gaba tsakanin su ko jin haushin juna, to kar yayi. Ko ma menene, ko shi kar yayi, ko wani kar ya bari yayi a cikin su. An gane? Duk abin da ka san zai haifar da gaba, ko da ta hanyar ka yi wa wani alkhairi ne a cikin su, baka iya wa wani ba, to kar ka yi a idon su, yadda wannan abin zai iya haifar da ƙin wannan ɗin da ka wa wannan alkhairin, ka yi musu a ɓoye. Ko ma dai menene, duk abin da zai haifar da dagina a cikin zukatansu kar ka yi. Wa an yas'a fi islahi zati bainihim, ya kuma yi iya ƙoƙarin shi wajen gyara tsakaninsu. Wa fi kulli ma yujibu fi qulubihim bughd ba'dihim ba'd, da duk abin da zai sabbaba ɗayansu ya ƙi ɗaya daga zuciya, to kar yayi wannan abu. Wa in ishta'ala narun bainahum, Idan aka ga wata wutar fitina ta ruru a tsakaninsu, sara fi itfa'iha, ya gaggawa wajen bice wannan wutar ya kashe ta. Wa yakun sa'yu fi dalika, kuma ya zama aikin shi cikin duk wannan abubuwan da nake zanawa, in ji Shehu Tijani, ya zama limar datillahi ta'ala, yana yi dan neman yarda Allah, la li hazin za'idin ala zalika, ba da wani abun nema a cikin wannan ba sama da yardan Allah. Duk abin da zai yi, yayi dan Allah kadai tabaraka wa ta'ala. Wa an yanha man ra'ahu yas'afin namimati bainahum, duk kuma almajirin da ya ga yana ƙoƙarin annamimanci tsakanin muridai, to yayi ƙoƙari ya hana shi. Wa an yusjirahu, ya tsoratar da shi, amma bi rifqin wa kalamin layyinin. Kuma kaji, bi rifqin wa kalamin layyinin yana daga irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo ya ga wani daga cikin sahabbai yana ɗabi'a mara kyau, to idan ya zo majalisin shi sai ya ga wannan wanan ya zo, bai ce masa wane kana kaza ka daina, baya yi. Sai ya ce kai, me yasa nake ganin mutane wasu suna hali iri kaza, ban san ba ba kyau. Sai ta faɗin azabobin da Allah zai ma masu irin wannan halin. Shikenan, wanda ake magana da shi ya gane. To idan ya doge akan wannan, to sai a kira shi. In ka lura a cikin muridanka akwai mai wata ɗabi'a, kai majalisi akan wannan ɗabi'ar, kai zafi a kanta. Bai san da ba, sai ka kama sunan shi, amma shi ai ya san da shi kake. Idan ya doge bai daina, sai ka kirawo shi: wani, baka je majalisin da muka yi baran nan akan abu kaza kuwa? Na ga alama fa kana da irin wannan halayen fa, ya kamata a guji rayuwar nan fa. Dariƙar tijjaniyyar nan fa da ake ana yi ne fa dan a haɗu da Allah, ba da a jawo fushin Allah ba. Kaza kaza, kaga tuzjiruhu bi rifqin wa kalamin layyinin. Ba ka shirya majalisi ka tsine mar ba, ka kirawo shi ka aibata shi, wani ba na son abin da kake, kawai dan mutane su gane cewa kana ƙoƙari, kana irshadi, kana islahi. Ai to kayi limar datin lahi la li hazin za'idin, kayi dan Allah ba dan mutane su yabe ka ba. Amma in ka fito kana ta kururuwa, to okay, so kake bayan Allah ma mutane su shiri kana yi kenan. To akwai gabar da za a yi wannan din, shine idan mutane sun zo sun yi iya ƙoƙarin nassaba maka cewa ka bar muridai sun lalace, kai kuma alhali kana yi dan Allah, to wannan yunkurin da suke suna yaɗawa har ta kai za su fara sanyawa jama'an gari su zarge ka cewa duk wanda ya zo tare da kai lalacewa yake, masalan nake yi. To wannan ba laifi ka fito ka bayyana wa duniya abin da kake na ƙoƙari. Wannan ma kayi limar zati lahi, saboda kar a zama wannan dalilin ya sadde mutane, ya toshe mutane daga alkhairin da kake kiransu zuwa gare shi. Masharanta za su yi amfani da wannan daman su yi sharri. To sai ka fito ka bayyana wa duniya cewa gashi, kamar abin da Shehu radiyallahu anhu ya akan Risalatu Tauba, ba Risalatu Tauba, Risalatul Muntaqib. Kaga wannan saboda an fara ganin cewa kamar mutanen Shehu yana sa musu ido suna abin da sai ga dama, to sai ya yi ilani da abin da yake yi na irshadin bayi da kuma as-sa'yu fi islahi zati bainihim wa irshadihim ila Allah tabaraka wa ta'ala wa zajrihim bi rifqi wa kalamillah. Sai ce wa alaihi an yu'amilahum bi rifqi wa taysir, wajibin muqaddam ne yayi mu'amala da muridai cikin tausasawa da sauƙaƙawa. Wal budi an tanfir wa ta'sir, ya nesata daga korarsu ko tsaurara musu cikin mu'amala, fi kulli ma ya'muruhum bihi, cikin duk abin da zai musu umarni da shi, wa yanhahum anhu, ko abin da zai hana su aikatawa, an huquqillah huquqil ikhwan, daga cikin haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayan Allah. Wa a duk lokacin da zai musu umarni da wani abu cikin haƙƙin Allah ko haƙƙin bayan Allah, ya tausasa. Duk lokacin zai tsoratar da su cikin wani abu na haƙƙin Allah da haƙƙin bayan Allah, yayi, amma kar yayi yadda kuma zai tsine musu ko ya kore su ko ya la'ance su. Wa yura'i fi dhalika qawluhu, yayi ƙoƙarin kulawa da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan babin da yake cewa yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa lamurra kar ku zama masu tsaurarawa, wa bashiru wala tunfiru, ku zama masu bishara wa mutane kar ku zama masu koransu. Wa alaihi an yataba'ada an tagrimi dunyahu, sannan wajibin muƙaddami ne ya nesanta kanshi daga amsar taron muridai. Tagrim kaman tara, ma'ana yana ta ɗaɗɗora musu abubuwa cikin dukiya, kawo kaza, ku kawo kaza, ku kawo kaza, shine tagrimi dunyahu. Game da duniyansu kaman wani kayan tara, kullun kana ansa kana ansa. Wa Allah yaltafita lima fi aidihim, kar ya ma waiwaya abin da ke hannunsu, ba ruwan shi da abin da gare su. Mu'taqidan, yana mai itikadin annallahu wal mu'ti wal mani, cewa Allah shine mai bayarwa shine mai hanawa, wal khafid war rafi, Allah shine mai kaskantarwa shine mai dagawa. Wal yaj'al himmatahu fi tahrir dunyahu, ya sanya himmar shi gaba ɗaya ta zama cikin kyautace duniyan su ne, wa ma fi aidihim, da kyautace abin da Allah ya mallaka musu na dukiya, mina tashtiti, ya ga ya tsare musu wannan dukiyar tasu Da duniyan nan tasu kar ta ɗaiɗaita, wat tabziri, kar kuma su yi almubazzaranci da ita. Wa Allah yutalibahum bi ita'i shay'in, kar ya yarda ya riƙa cewa kuna kawo min ko so ɗaya, shay'in la min alqalil wala min alkasir, ba yawa, kar ya nemi ko mun yawa ko mun kaɗan, illa ma sama hannufusuhum bi bazlihi lahu min ghairi talab, sai abin da suka ga dama dan kansu zuciyansu ta yalwata musu su ɗauko su kawo masa ba tare da ya nemi ba, wannan shikenan. Kuma kar ya ɗauka cewa ai to tunda ba sa hadiya dole sai na waɗannan ba su gane falla hadiya ba sai na nuna musu da ƙarfi tukunna, ba ruwan shi, ya ƙyale su. Ai ba gashi a baya ba shehu ya faɗa, ya ce mota gidan annallahu wal muti wal mani wal khafid ar rafi, in sun baka hadiyan me zaka yi da shi? Ba buƙatar rayuwa ba ne ba? To wanda ya ba su ya baka mana. Ai muqaddam ya kai lalace wanda zai yi wa muridai addu'a su samu kuɗi, amma shi kuma sai ya dawo ya roƙe su. Ya roƙa musu Allah ya ba su, amma kuma shi ya dawo ya roƙe su. Lalacewan ya faɗi da yawa ai. To don haka illa ma sama hannu fusuhum bi bazlihi min ghairi talab, sabbin da zuciyarsu ta ga dama ta basa ta bashi cikin yalwar zuciya, wannan sai ya amsa min ghairi talab, ba tare da ya roƙa ba. Wa inna uqulan nasi hawla hadha al-matafi taduru, domin hankalin mutane fa akan wannan duniyar ne yake zagayawa, dan abin duniyar nan da shi ake auna mutane. Ko mutum kaji an ce mutumin kirki ne, kaji an fiye yaban shi, ƙarshe zaka ji duniyar shi ce ke bayarwa. Kaji an ce wani baya da kirki ko kaɗan, zaka ji ƙarshe duniyar shi ce baya bayarwa. Dan haka uqulun nasi ala hadhal matafi taduru, ko hawla hadhal matafi taduru, ala hadhal miqdari tajri bihim fi jami'il umur, fi jami'il umur. Kuma akan wannan gwargwadon ne lamurran su take, kwakwalan su suke tafiya da su a cikin dukkan lamurra. Sai ce wa hazihi alwasiyatu alkubra law amila biha almuqaddamuna lakanat halatu zawaya takhtalifu amma hiya alaihi al'ana bi kathirin. Sai ce kaga wannan babbar wasiyar ta shehu da muqaddamai sun yi aiki da ita, sai ce wallahi da halin da zawiyoyin mu suke ciki yanzu da sun canza fiye da yadda ake ganin su yanzu, da ba haka za a ga zawiyoyin mu ba. Wala budda min litifazi biha, dan haka ba makawa dole muqaddamai su kula da ita, war ruju'i ilaiha, su koma zuwa gare ta, wa muhawalati tatbiqiha ruhan wa nassan, da kuma ƙoƙarin ɗabbaƙa ta a cikin zukata da kuma nassantawa, wato a karanta, a ɗabbaƙa ta wajen karantawa a zawiyoyi, a ɗabbaƙa ta wajen aikatawa a zukata. Liman arada an yakuna muqaddaman an Sayyidi Ahmad Tijani haqqan, wannan kam wajibi ne yin haka ga duk mutumin da yake so ya zama muqaddamin Shehu Tijjani na gaskiya. Wa hazihi alwasiyatu ammatun, wannan wasiya ta game dukka ga lil muqaddami wal khalifati fi tariq, da muqaddami da khalifa da riƙa kowa na buƙatar su. Fakilahuma yajibu alaihi al'amalu biha, dukkanin su ya wajaba su yi aiki da wannan wasiya, kullum fi majalihi, kowanne yayi aiki da ita a majalin shi, wa mahallin iktisasihi, da kuma mahallin inda yake da profession. Walastu aqulu inna man lam yakun kazalika falaysa bi muqaddam. Sai Maulana Sharif ce to amma fa ba ina so in ce maka wanda baya aiki da wannan wasiyar ba shi ba muqaddami ba ne ba, walakin ni aqulu, sai dai abin da nake iya cewa innahu muqaddamun naqisun, eh tawayayyen muqaddami ne. Wa ghayruhu ahqqu bit taqdimi in wujida in kanat shurutu mutawaffara fihi, wanda duk aka samu wannan sharuɗan ya cika su, to shi ya fi cancanta da ya zo muƙaddami fiye da wanda bai cika ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambaya? Na'am.
Kalman wal ashkali wal khawatir.
Su ne abubuwa irin waɗannan na sakandamai sakandamai ɗin da ake ta yi kawai. Su ne za ga wasu awfaqu, wasu ashkal, wasu khawas da kake gani. Alhamdulillah. Ayi fatiha salatul fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.